Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kun san Allah baya yin aiki akan komai game da mu a lokaci ɗaya. Yana yin aiki game da mu a lokacin da ya dace, kuma sai ya ci gaba, ya ci gaba, ya kuma ci gaba har a ƙarshe. To, gashi mun isa can. To, na gode don sake haɗuwa da mu a yau a jin daɗin rayuwa kowace rana. Kuma batun nan da nake so in yi magana da ku a kai yau shine wanda zai taimaka maku ku ji daɗin rayuwarku ƙwarai. Zan yi magana da ku yau akan haƙuri da kanka. Duba, ya riga ya yi kyau. Ya riga ya sanya ni ji kamar zan huta. Ka yi haƙuri da kanka. Kun gane Littafi Mai Tsarki ya ce mu yi aikin cetonmu. Bai ce za mu yi aiki domin cetonmu ba. Domin ceto kyauta ce da aka yi mana ta wurin alherin Allah, wanda muka karɓa ta bangaskiya. Ba za mu iya ceton kanmu ba, ba za mu iya aikata komai don mu zama masu nagarta ko mu cancanci ko samun abin da Yesu ya yi mana ba. Kyauta ce muna karɓa ta wurin bangaskiya. Amma da mun samu wannan ceton, da zarar Allah ya ba mu duk abin da muke buƙata, ya sanya su a can cikin cikinmu, sai Littafi Mai Tsarki ya ce mu aiwatar da shi. Ka yi aikin cetonka ba da ƙarfinka ba, domin Allah ne duk yake ta yi a yayin da yake aiki a cikinka. Don haka a gaskiya yana magana ne akan girma a cikin ruhaniya, ko kuwa girma, kamar dai yadda yaranmu suke girma. Dukanmu yara ne a wani lokaci, amma sai muka girma, don haka mu girma a cikin ruhu. Filibiyawa 2 aya 12 zuwa 13. Saboda haka ya kaunatatuna, kamar yadda a kullum kuke biyayya, ba kawai sai sa'an da ina nan ba, amma yanzu da bana nan ma. Ku yi ta yin aikin ceton nan naku da halin birgima tare da matsananciyar kula. Kun ga Allah yana son abin da ke cikinmu, a aikata shi a ranmu, sai a gani ta jikunanmu, don mutane su ga kamanin Kristi yana haskakawa ta wurinmu. Littafi Mai Tsarki ya faɗa mana a cikin Roma Sura 8, na gaskanta shi ne, an kadara mu canzu zuwa ga kamanin Yesu Kristi. Wannan kamanin an samar da su ne a can cikinmu. Amma yanzu sai an kawo shi zuwa cikawa ko zuwa ga ‘ya'ya, domin mutane su gan Yesu yana aiki ta wurinmu, mu zama kamar Yesu a halayenmu. Idan ba mu yi girma a cikin ruhu ba, to ko da menene Yesu ya mutu domin mu samu, ba za mu samu ko kuma mu ji daɗin shi ba. Ina son abin da na karanta a cikin littafin Billy Graham da nake karantawa kwanan nan, ya ce, an tsarkake mu, wanda yake nufi, an maida mu tsarkaka kuma cikakku. An tsarkake mu kuma za mu cika da tsarki, wanda yake nufin ɗaukaka. Lokacin da Kristi ya zo domin kawo mu gidanmu na sama. Don haka ina son wannan, muna da shi a ruhaniyance, amma wannan tsarkakewan ko tsarki ko girma cikin ruhu, wani abu ne wanda Ruhu Mai Tsarki ne yake aiwatarwa, ba cikinmu kaɗai ba amma ta wurinmu da wajenmu, kuma yana faruwa ne a darajoji da matakai, kuma yana ɗaukar lokaci dai. Don haka za ka ƙara jin daɗin rayuwarka ne idan ka koyi ka yi haƙuri da kanka. A yayin da kana girma, Littafi Mai Tsarki ce daga ɗaukaka zuwa ɗaukaka zuwa ɗaukaka. Don haka ina ƙarfafa mutane kullum. Kana cikin ɗaukaka a yanzu, amma zai yiwu ba irin ɗaukakar da wani da ka sani yake da shi ba. Za su iya kasance suna bayanka a cikin girmansu a ruhaniya, za su iya kasance suna gabanka a cikin girmansu a ruhaniya. Amma ba mu buƙatar mu damu da a ina sauran mutane suke. Muna buƙatar Allah ya yi aiki da mu ne kawai, kuma ka gane da wannan, ka yi haƙuri da kanka. Ba za ka ji daɗin tafiyarka da Allah ba, i, na ce tafiya ne. Kun san yadda yara suke, in ka shiga mota domin ka yi dogon tafiya da su. Ba mu iso ba ne, ba mu iso ba ne, ba mu iso ba ne, mu ma kusan haka muke yi da Allah. Kullum muna son abubuwa su tafi da sauri fiye da yadda suke yi. Ku yi ta yin aikin ceton nan naku.
Da halin birgima tare da matsananciyar kula. Ba da ƙarfinka ba, domin Allah ne yake aiki a cikin duka. Don haka abin da za mu yi shine mu haɗa kai da aikin da Ruhu Mai Tsarki yake ƙoƙarin yi a cikinmu, kuma Littafi Mai Tsarki yana yawan amfani da kalmar nan bayar. Mu bayar, ka gane sa'an da kake tuƙi akan hanya sai ka ga alamar ka bayar, yana nufin ka ba da hanya ga sauran motoci da za su biyo hanyar da kake kai. To muna buƙatar mu biye wa Ruhu Mai Tsarki a duk lokacin da ya biyo kan hanyarmu. Kuma yana so mu yi abubuwan da ba mu so mu aikata ko kuma mu daina aikata wani abun da ba daidai ba da muke son ci gaba da aikatawa. Biyayya ga Allah yana da wuya a wasu lokuta, amma shi ne abu mafi kyau da za mu iya yi, saboda ta haka ne cikakken farin ciki ke zuwa. Yanzu Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Matta Sura 5 aya 48, "Ku zama cikakku kamar yadda Ubanku wanda ke cikin sama cikakke ne." To wannan nassin a gaskiya yakan sa ni a cikin matsi, saboda zan yi ƙoƙari sosai in yi wani abin da ya dace kuma duk da haka baya taɓa yiwuwa gaskiya na aikata komai daidai ba. Kuma na san ka samu irin wannan yanayin. Sa'ad da muka shiga soyayya da Yesu, muna so mu yi abubuwa daidai, kuma wani lokaci idan muka yi ƙoƙarin aikata abin da ya dace, a ƙarshe muna aikata abubuwan da bai dace ba. Kuma ban fahimci ma menene bai dace ba. To, abu ɗaya ne ƙoƙarin yin shi da kaina maimakon in roƙi Allah ya taimake ni. Amma ina godiya domin ingantaccen fasara mai ƙarin haske na Matta Sura 5 aya 48 domin ga abin da ake nufi da zama cikakke. Saboda haka sai ku zama cikakku, kuma gashi na yana zuwa. Ku girma a cikin Ruhu zuwa cikakken tsarki na hankali da hali. Ku girma ta wurin kaiwa ga matsayi na kamala da mutunci, kamar yadda Ubanku na sama yake cikakke. Don haka, ka zama cikakke, ka ci gaba da girma a cikin Allah, ka ci gaba da haɗa kai da Ruhu Mai Tsarki, kuma kaɗan da kaɗan daga ɗaukaka zuwa ɗaukaka za a samu canji, za a samu canjin da Ruhu Mai Tsarki zai yi a cikinka. Kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan canje-canjen zai ƙara taimake ka ka daidaita, ka ƙara bayyana kamanin Yesu Kristi. Yanzu ina son yin amfani da wannan misalin wasu lokuta, kuma wannan misali ne mai ban tausayi, amma bari mu ce wannan mol ɗin na wakiltar Yesu, za a mulmula mu zuwa kamanin Kristi. To maganan Allah ya ce, idan mutum yana cikin Kristi, shi sabon halitta ne. Tsohon abubuwa sun gushe kuma dukan abubuwa suka zama sabo. Don haka ina so in ce muna nan kamar sabuwar taɓo ne na ruhaniya. A wani zance dukan tsofaffin abubuwa sun wuce, kuma Allah yana da sabon shafi da zai fara da shi, kuma yana yin cikakken aiki a cikinmu. A matsayinka na mai gaskanta da Allah, kana da dukan ‘ya'yan Ruhu a cikinka. An daidaita ka ta wurin Kristi. Zuciyarka ya karkata ga Allah, amma halinka har yanzu bai gyaru ba tukunna. To don haka wannan aikin na Ruhu Mai Tsarki dole sai an yi shi a cikinka. Wasu daga cikinsu babu daɗi ƙwarai. A gaskiya zan ce yawancinsu ba su yin daɗi, kuma wannan ya dangana ne ga rashin jin daɗinsu, ya dangana ne ga yadda muke da taurin kai da yadda muke saurin ba da kai. Don haka za mu ce wannan ne mu wannan sabon taɓo na Ruhu, kuma akwai aiki na mulmulawa. Ku tuna ya ce mana an kadara a mulmula mu zuwa kamanin Yesu Kristi. Yanzu idan wannan taɓon yana da yanayin ji, na tabbata yanzu zai ce wannan fa bai yi kyau ba, ki tsaya, ki tsaya, ki tsaya. Amma Allah ba zai tsaya ba, zai ci gaba da yin aikin don mu zama abin da yake so mu zama. Don haka bari mu ce yanzu har yanzu ban gama zama sifa da ya dace ba, zan ci gaba da wannan kaɗan kaɗan. Na kusa kaiwa can. To yanzu, wayyo. Da kyau, yanzu ana iya mulmula ni zuwa ga sifan Yesu, amma me zai faru a nan? To, zan gano cewa akwai ɓangarori na masu yawa da ba za su iya shiga cikin kamanin Kristi daidai ba, don haka dole wasu abubuwa su tafi. Mai yiwuwa ina yawan magana a kan abubuwan da ban kamata in yi magana a kansu ba, don haka sai Allah ya aiki a kaina, sai wancan ɓangaren nawa ya tafi. Mai yiwuwa tunanina ba abin da ya kamata ya zama ba ne, kuma yana cutar da ni fiye da yadda nake taɓa tsammani. Sai Allah ya fara yin aiki a kan tunanina, kuma wannan ya tafi.
Ko mai yiwuwa ina cike da tausayin kaina kuma ina ɓata kwanaki ina zaune kawai ina ta jin tausayin kaina. Don haka wancan ne abu na gaba da Allah zai yi aiki a kai. Kun san Allah baya yin aiki akan komai game da mu a lokaci ɗaya. Yana yin aiki game da mu a lokacin da ya dace, kuma sai ya ci gaba, ya ci gaba, ya kuma ci gaba har a ƙarshe. To, gashi mun isa can. Kun san me? Yana ɗaukar iya tsawon rayuwa ka iya cika shi, amma ba mu da wani abun yi da mu yi aiki da Allah. Muna haɗa kai da Ruhu Mai Tsarki domin mu zama duk abin da Allah yake so mu zama. Shin hakan ba shi da kyau yanzu? Nawa daga cikinku ne suke son zama dukan abin da Allah yake so ku zama? Kuma kun shirya ku ɗauki giciyanku ku bi shi. Ɗaukan giciyanka baya nufin duk wani irin masifu da bala'i na ban tsoro zai faru a cikin rayuwarka. Na gaskanta cewa ɗaukan giciye shine yarda da yin rayuwa na rashin son kai, wanda komai ba sai game da mu ba, amma bisa nufin Allah ne. Kar ka yi taurin kai, ka ba da kai, ka zama taɓo mai laushi da za a iya mulmulawa. Kai sabon halitta ne, ina da tawaga a nan, ku kawo mani sabon taɓo, saboda ba na so in fara da wani tsohon busasshen laka mai tauri. Idan mutum yana cikin Kristi, shi sabon halitta ne, shi sabon taɓo ne na ruhaniya. Duk abin da yake buƙata yana da shi, yana bukatan ya bar Ruhu Mai Tsarki ya yi aiki da shi ne kawai, domin ya kawar da abin da zai raunana shi. Amma har yanzu bai san cewa shi ne dukan abin da za su yi kawai ba. Yanzu kun gane, ina da kyamara mai wanke hoto nan take a nan, don haka na tabbata ka san yadda abubuwan nan ke aiki. Kai, bari mu ce zan ɗauki hoton Amanda daga nan. Tana can bayan kyamaran, ba za ka iya ganin ta ba, amma ina ganin ta. Don haka zan... Yanzu na ɗauki hotonta. Amma wannan zai ɗauki kimanin minti 10 na barin shiga haske kafin in ga wannan hoton. To, hoton kamanin Kristi yana cikinka, amma zai ɗauki fiye da minti 10. Zai ɗauki shekaru kafin cikakken sifan Kristi ya bayyana ta cikinka. Maganar gaskiya, idan na tsaya a nan na minti 10 na yi ta kallon wannan. A hankali, a hankali sosai, zan fara ganin wani abu, kuma da farko zan ce, menene wannan? Wanda baya kamar zai zama wani abu. Amma a ƙarshe zan samu hoton Amanda, kuma idan ya fito, zan nuna maku. Yanzu ga kyamara ta zamani, kamar ina tsammani mutane da yawa har yanzu suna amfani da wannan, amma mutane sun yi amfani da wannan ne, kuma na yi mashi wani abu a nan yana yin ƙara a nan. Don haka irin wannan kyamarar ba za ku samu sakamako da sauri kamar yadda muka yi da wannan kyamarar ta nan take ba. Wannan mafi sabon tsari ne. Amma tsohon kyamarar nan da ka ɗauka hotonka, marufin yana buɗewa sosai ya bar haske ya shiga. Sa'ad da haske ya shigo cikin rayuwarka, ka samu wannan hasken, wannan kamani na abin da za ka iya zama a cikin Kristi. Amma kuma sai wannan fim ɗin ya bi wani tsari na dogon lokaci wanda sai an kai shi cikin ɗaki mai duhu. Wannan ba abin ban sha'awa ba ne, da sai a cikin ɗaki mai duhu kafin kowa ya ga menene asali yake. To, wasu daga cikinku ba za su so wannan ba, amma wannan ɗaki mai duhun na wakiltar wasu daga cikin abubuwa na wahala da muke fuskanta, wanda watakila ba mu fahimta, ba mu buƙata, kuma ba mu son su, waɗanda har suke rikitar da mu kuma ba mu ganewa. Amma a cikin waɗannan lokuta masu wuyan ne muke asalin yin girma a cikin tafiyarmu da Allah. Kun gane haƙuri? Kamus na Girkanci ya ce ‘ya'ya ne na Ruhu wanda ke girma kaɗai a ƙarƙashin gwaji. Ta yaya za ka iya haƙuri idan ba ka da abin da za ka yi haƙuri a kansa? Yawancin mutane ba su da sha'awa ko kaɗan na yin addu'a akan haƙuri, saboda sun san abin da zai faru idan suka yi, za su samu matsala. Kuma na fahimci cewa Na yi addu'a na shekaru da shekaru domin Allah ya sa in zama mai haƙuri, sai na ji kamar babu wani abin da yake faruwa. To me ke faruwa? Ina girma cikin haƙuri. Kuma ka san akwai labari da yawa a cikin Littafi Mai Tsarki game da mutanen da suka fuskanci lokaci mai wuya kuma suka fito a wani ɓangaren da nasara sosai sosai. Yakubu Sura 1 aya 3 ya ce, domin kun san jarabawar bangaskiyarku takan haifi jimriya. To, sai na yi ta cewa, sun fitar da abubuwa da yawa daga gare ni kafin mu kai ga haƙuri. Ka gane, ba ka taɓa san haƙiƙa wa kake ba, har sai ka kalli yadda kake mai da martani a lokacin da kake cikin wuya. Nan ne za ku ga gaskiyar halin mutum. Idan abu bai yiwu ta yadda suke so ba ko kuma wani abun zalunci ya faru masu, sai Allah ya nemi su yi tafiya cikin ƙauna da wanda ya zalunce su. Ban san me kake fuskanta a yanzu haka ba. Akwai yiwuwar da yawa daga cikinku, watakila ma mafi yawanku, suna fuskantar wasu irin wahalallu a rayuwarku a yanzu haka. Kuma ina son ƙarfafa ka a cikin wannan lokacin, ba lokacin da ya ƙare kuma an daidaita duka matsalolinku ba, amma a cikin wannan lokacin. Domin mutane su ga Kristi yana haskakawa ta wurin ka. Duk lokacin da kana cikin wuri mai duhu, wani abu mai ban mamaki yana faruwa idan baka kawo da ban gaskiyarka ba. A cikin Daniel, akwai mutane guda uku, Shadrach, Meshach da Abednego. Abokan Daniel ne, waɗanda aka jefa su cikin tanderu na azaba ko na wuta, saboda sun ki su durƙusa su bauta wa sarki, sun duƙufa ga bauta wa Allah kuma Allah shi kaɗai. Kuma saboda haka akwai umarni mai tsanani da aka bayar, a jefa su cikin tanderun wuta. To sun yanke shawara mai kyau, sai sarki ya fusata ƙwarai ya ce, ku iza zafin wannan tanderun wuta har sau 7 fiye da yadda yake a da. Yanzu ka san me, akwai ƙalubale sosai idan ka yi abin da ya dace kuma ka samu mummunan sakamako. Wataƙila mai yiwuwa ƙwarai ka fara bayar da kuɗinka ga aikin Ubangiji, sai ya yi maka kamar nan take ka fara samun matsalan kuɗi ɗaya bayan ɗaya. To, hakan zai iya zama gwaji domin ganin ko kana bayarwa ne kawai domin samun wani abu, ko idan kana bayarwa ne domin kana son Allah da gaskiya kuma lallai kana son ganin an yaɗa bishararsa. Don haka idan ka dage da shi kuma ka ci gaba da shuka da ba da abin da Allah ya ce maka ka bayar, za ka girbe a kan lokaci idan baka yi su bari ko fasa ba. Ka san ba mu samu kanmu a cikin matsalar da muka tsinci kanmu a ciki ko sa rayuwarmu ya lalace ta yadda suke a sakamakon kuskure ɗaya ba, kuma ba za mu fita daga cikin matsala ta yin zaɓi mai kyau ɗaya ba. Sai mu ci gaba da bin maganar Allah da yin abin da ya dace, da ci gaba da yin abin da ya dace, da ci gaba da yin abin da ya dace. A ƙarshe, wayyo, kwatsam ba mu ne mutumin da muke kasance a da ba. Mun koyi yadda Yesu yake yin halinsa. To, a yayin da muke karanta waɗannan nasosin yana cewa don haka waɗannan mutanen da suna sanye da riguna, aka ɗaure su, aka jefa su cikin tanderun wuta. Yanzu, ina so ku sani cewa an ɗaure su lokacin da suka shiga tanderun wuta. Waɗannan mutane guda uku kuma da aka ɗaure su suka faɗi cikin wuta. Sai sarki ya matso gaba da mamaki ya tambaye masu shawararsa, ashe ba mutum uku ne muka ɗauka muka jefa cikin wuta ba? Sai suka ce, haƙiƙa sarki haka ne. Sai ya ce, to duba, ga maza guda huɗu suna sake. Ina ƙaunar wannan, sun shiga a ɗaure, suka fito a sake. Kuma ka san haka yake da matsalolinmu, za mu iya shiga da wani irin ƙangi a rayuwarmu, kuma yana yiwuwa wannan ƙangin ne ya sanya mu cikin wannan matsalar a rayuwarmu. Allah yana ta yin aiki da ƙara yin aiki a kanmu, amma ba mu karɓa ba, ba mu miƙa kai ba, ba mu yi biyayya ba. Don haka wannan gwajin yana zuwa. Watakila kawai magabci ne yana ƙoƙarin hallaka mu. Kuma Allah ya bar shi saboda ya san cewa zai aikata wani abu mai kyau daga cikinsa wanda zai sa ka zama mutum na gari, ya kuma taimaka maka ka kasance da girma cikin ruhu. Suka shiga a ɗaure amma suka fito a sake, kuma ka yi tsammanin mai sarki ya gani. Mun saka mazaje guda uku, amma yanzu na ga mutum huɗu a ciki, ɗaya daga cikinsu yana kama da ɗan Allah. Ka san me, ba za ka kasance kai kaɗai a cikin wurare masu duhu a rayuwarka ba.
Yesu yana tare da kai koyaushe, ko kana ji kamar yana nan ko baya nan ba. Kuma ga waɗanda suke gwagwarmaya a yanzu haka a yayin da kuna kallona, watakila hawaye yana zubowa a idanunku, amma bari in faɗa muku cewa Yesu yana tare da ku yanzu haka, kuma yana da shirin ya fitar da alheri a cikin al'amarin da kuke fuskanta. A gaskiya ina so ku gane wannan yau. Wannan zai kai ga ƙarshe da kyau, ba zan iya faɗa muku ko yaushe ne ba, amma na san idan baka fasa ba, idan ka ci gaba da ba da gaskiya, zai ci gaba da yin aiki. Yanzu, Makoki Sura 3 aya 6 ya ce, ya zaunar da ni cikin duhu, kamar waɗanda suka daɗe da mutuwa. Zabura 94 aya 12 zuwa 13 ya ce, Ya Ubangiji mai farin ciki mai tagomashi, wanda za a yi kishin shi ne mutumin da kake koyawa, mutumin da kake koya masa shari'arka. Yanzu bari ku saurari wannan, don haka ba shi hutawa a kwanakin wahala. Ina son wannan. Kuma zan iya ce yana cewa za ka fuskanci abubuwan da ba ka so, ka kuma fuskanci abubuwan da ba ka so, har sai ka koyi yadda ake natsuwa a lokacin waɗannan lokutan. Duba, Allah yana so mu zama masu girma a cikin ruhaniya, wanda har ba za mu shiga wani hali na daban ba a lokacin jaraba fiye da yadda muke yi idan komai na tafiya daidai a rayuwarmu. Wannan ake kira natsuwa. Yesu bai tada hankali a cikin guguwa ba, ya kasance da salama. Almajiran sun tada hankali, har yanzu suna da sauran yin girma. Kuma ina son wannan nasin. Ishaya 45 Sura 3, zan ba ku dukiya daga cikin duhu. Wancan ba shi da daɗi ne, hakan ya sanya ni ina jin daɗi. Kana cewa, Joyce, me a duniya wancan yake nufi? To yana nufin ko da a cikin waɗannan duhu da wurare na wahala a rayuwarmu, akwai dukiya waɗanda za mu iya fito da su, kuma za ka fito. Abin da kake fuskanta yanzu ba ƙarshe ne ba, zai yiwu shi ne farkon wani abu mai ban mamaki fiye da abin da kake tunani. Kuma na san lokacin da kake cikin wahala kana tunani, mace kina hauka, babu yadda wani abu mai kyau da zai iya fitowa daga cikin wannan. To ina faɗa a yawancin lokuta a matsayin ɓangare na shaida ta cewa ubana ya lalata da ni. Uwata kuma ta yashe ni sa'ad da ta san abin da ke faruwa, amma bata iya ta yi komai game da shi ba. Kuma sauran dangina ma sun yi jima'i da ni, domin akwai mugun ruhu na yin lalata a cikin zuriyar ubana. Kuma a wancan lokacin ina ganin ba zan taɓa iya samun rayuwa mai kyau ba. Ba na iya tunanin wani abin da ya fi me nake fuskanta. Kuma na yi addu'a na nemi Allah ya cece ni. Bai cece ni ba, amma ya kasance tare da ni a cikin masifar. Kuma kun san me? Ina da rayuwa mai ban sha'awa yanzu. Kuma Allah ya yi amfani da abubuwa da suka faru da ni wajen taimakawa a gaskiya miliyoyin mutane a faɗin duniya. Ko ka fuskanci wani abu kamar wancan, ko kuma kana cikin tsanani a wata hanya daban, rauni dai rauni ne. Amma ni shaida ce mai rai, kuma yawancin kuma haka kuke. Allah zai iya ɗauki duk wani mummunan abu da ya faru a rayuwarka ya kuma juyar da shi ya zama abin alheri. Bari shirmenka ya zama saƙonka. Bari shirmenka ya zama al'ajibinka. Matiyu 10 aya 27, abin da nake gaya maku a asirce, ku faɗa a sarari. Kuma ka san mai haƙiƙa wannan shine abin da nake yi a yau. Abin da na koya a cikin lokutan duhu na rayuwata, yanzu ina faɗa a cikin haske. Kuma na gaskanta cewa abin da ina faɗa a yau yana taimakon mutane a duk faɗin duniya. Wannan saƙon yana fita ta talabijin a cikin harsuna sama da 100. Yaya wannan yake da mamaki! Turanci kawai nake magana da shi, amma ta fasaha da masu fassara za mu iya yaɗa waɗannan ga mutane a kowane irin harsuna. Kuma ka san me, duk inda kake zama a duniya dukanmu muna da matsaloli iri ɗaya. Za su iya zama ba duka ɗaya ba, amma rauni dai rauni ne. Kuma dukanmu muna fuskantar lokuta na duhu. Kuma dukanmu na buƙatar mu san za mu fito ta wani ɓangaren da ya fi yadda muka kasance a lokacin da muka shiga. Kuma kana bukatan ka yi haƙuri a lokacin canji da Allah yake aiki a kai a cikinka, domin rashin yin haƙuri ne kawai zai maida shi ya tsananta. To, muna da hoton Amanda ɗin yanzu? I, ga ta nan tabbas, kamar dai yadda nake tsaye a nan ga Amanda. To, Har yanzu sai mun cire fim ɗin daga nan, mun kai shi zuwa ɗaki mai duhu, mu bar shi ya ci gaba da haɓaka a can. Ina fatan kuna ganin bayani na a nan, na abin da Allah yake ƙoƙarin koyar da mu a yau. Ka san me, Allah yana matuƙar ƙaunanka kuma ba zai taɓa bar wani abin da ba zai zama maka alheri ba ya faru a rayuwarka idan ka ci gaba da amincewa da shi.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.